Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kayan makaranta Baby Sis ta shirya tsaf ta ebo school bag ɗinta. Ummi ce take kallonta da mamaki ta ce, "Mama na, ba na ji kin ce ba ki da lafiya ba, ya kuma za ki je makaranta?" "Hmm, Ummi, jikin nawa ma ya yi sauƙi shi yasa." "To a dawo lafiya mama na." "To Ummi, amma don Allah ki min alƙawarin abu ɗaya." "Faɗa min menene mama na, zan yi miki alƙawari a kai." Sosa kai take yi sannan ta ce, "Ummi na, so nake yi don Allah idan Abba ya dawo kada ki ce masa ban je ni school da wuri ba." Shiru dai sannan ta ce, "Mama na, na yi miki alƙawari insha Allahu ba zan sanar da shi ba. Ba ki je school da wuri ba. Duk da ma da rashin lafiya ce ta hana ki zuwa." Peck ta yi wa ummanta a forehead ɗinta tana faɗin, "Na gode, na gode sosai ummana." Sannan ta sa kai ta fice tana murmushin jin daɗi. Ummi ta fahimci cewa akwai wani abin a ran Husna amma kuma bata gane me yake tafiya ba. Don haka sai ta kawar da abin cikin ranta. Baby Sis ce tsaye a ƙofar Hafiza. Riƙe ƙugunta ta yi sannan ta dubi Hafiza ta ce, wacce take kwance cikin kwanciyar hankali ta ce, "Ke Hafiza, magana nake so na yi da ke." Miƙewa Hafiza ta tana faɗin, "Ni za ki yi wa rashin mutunci? Ko uwarki ba ta isa ta kira sunana kai tsaye haka ba." Ko alamun damuwa babu akan fuskar Baby Sis, sai ma wata murmushi da ta ce, "To ma dai ko ma dai menene, na zo na yi miki kashedi ne akan kada ki ƙara faɗa wa mahaifiyata maganar banza. Dan ni ce sa'arki ba ita ba." Wata ashariya ta ƙara lelewa ta ce, "Yau kuwa zan ci ubanki a gidan nan tunda babu mai ƙwatar ki." Miƙewa take ƙoƙarin yi. Ta yi kan Baby Sis a guje. Baby Sis ta fice ta yi babban falon babansu. Ai kuwa Hafiza ta bi ta. Wani irin santsi ne yake ɗiban Hafiza wanda ta kasa tsaida kanta. Faɗuwa ta yi warwas a kan cikinta, ta buge a kan step ɗin da ke cikin falo ɗin. Wata irin razananniyar ƙara ta saki wadda duk wani halitta da ke cikin gidan sai da ya ji wannan ƙarar, hatta Baby Sis sai da ta razana. Amma da yake ta sanya ranta a yin abun, ko tausayi bai bata ba, haka Hafiza ta ringa gangarowa daga kan step ɗin. Tana sakin ƙara har ta ƙarasa zuwa ƙasa, daga nan ta fara kallon mutane bibbiyu. Nan da nan jini ya fara gudana daga ƙasanta, yadda ka san an yanka rago, ko motsi hannunta bai sake yi ba. Amma kuma hankalinta bai gama gushewa ba don tana ɗan fahimta kaɗan kaɗan. Jijjiga Baby Sis take yi a kanta tana faɗin, "Ai wallahi dama na yi rantsuwa dama sai na rama abin da kika yi mana, kuma wannan shegen cikin ba zai taɓa zuwa duniya ba. Na farko ki ji zafi kamar ni ma yadda na ji zafin raba ni da kika yi da Husna. Na biyu kamar yadda kika sa mahaifina ya dake ni, kamar kuma yadda kika sanya hannunki kika mari mahaifiyata, amma kada ki damu, wannan mafarin lamarin ne." Tana gama faɗin haka ta sanya ƙafa ta shure hannun Hafiza, ta ɗauko mofa ta yi mopping ɗin wajen sosai, wajen har ƙyalli yake yi. Sannan ta sanya tissue ta goge ƙafar Hafizan, sannan kuma ta sanya kai ta fice a hankali. A hankali idanuwan Hafiza yake rufewa har ya gama rufewa. Baby Sis da yake ta san Ummi tana nan zuwa falon, don ta san tunda ta ji ihun Hafiza za ta fito. Hakan ne ya sanya ta ta fice ta bayan ƙofa. Salati Ummi ta sa ganin Hafiza da ta yi kwance cikin jini. Tausayi ta bata sosai Ummi jiki yana rawa ta juya. Don ta san ba komai za ta iya yi wa Hafizan ba. A ɗakinta ta zauna ta kira wayan Abbansu, mamaki ne fal a ran Abba wanda yake zaune a ofis, rabonsa da ganin kiran Ummi ta wulga ta wayarsa tun kafin Ummi ta kwanta jinya. Har ta katse bai ɗauka ba saboda mamakin da yake ji. Wani kiran ne ya sake shigowa, da sauri ta ce, "Ka dawo gida, Hafiza ba ta da lafiya." Ai bai tsaya jin ƙarashin mai za ta ce ba, ya yi saurin katse wayar ya yi. Bin wayar Ummi ta da kallo. Ta san da ita ce aka kira shi ba ta da lafiya ba zai yi wani rawar ƙafa ba. Tana zaune a ɗaki ta zauna tana jin sa.
Bai fi 30 minutes ba ya ƙaraso, ita kam tana zaune a ɗaki don ta san ita babu abin da za ta iya yi musu. Shi da kanshi ya shiga da ita tiyata. An yi sa'a ita Hafiza tana da ranta, amma kuma bebin da ke cikinta wanda ko halitta ba a gama masa ba, babu rai. Kuma mahaifarta ta lalace don cire ta aka yi gabaki ɗaya. Don faɗuwar da ta yi ya yi sanadiyyar tsatstsagewar mahaifarta. Ta ɓaci, don haka dole aka cire don ceton lafiyarta. Tun da Baby Sis ta dawo gida Ummi ta so fahimtar wani abun, amma kuma da ke Baby Sis ta ƙware kuma ta shirya abin da ta yi, shi ya sa ta waske yadda Ummi ta kasa gane inda ta dosa. Hafiza sai da ta kai 24 hours kafin nan ta farfaɗo. Da farko da ta farfaɗo ba ta farfaɗo da hankalinta sosai ba, sai daga baya sannan kuma hankalinta ya dawo. Hafiza ta yi kukan baƙin cikin ɗanta. Ta yi baƙin cikin rashin ɗanta don ta ɗaura wa wannan cikin duk wani buri nata, ga shi kuma abin da Baby Sis ta yi mata. Lallai sai ta yi ajalin yarinyar nan ko da kuwa ita ma nata ajalin ne zai zo. Kuka take yi tana shafa cikinta tana jin zafi da raɗaɗi cikin zuciyarta. Abban Abdul wanda yake gefenta shi ma tausayinta yake ji. Sai baki kawai yake bata don shi ma ya so cikin sosai. Kallonsa sai ta ce, idan na faɗa maka kashe mana ɗanmu aka yi, wane irin mataki za ka ɗauka a kan wanda ya aikata hakan? Ɗagowa yana dubanta sannan ya ce, ai sai inda ƙarfina ya ƙare a kan duk wanda ya yi wannan abu, kuma sai na yi shari'a da shi ko da kuɗina zai ƙare. Cikin ɓacin rai ta shaida masa cewa ai Baby Sis ce ta yi mata wannan abun. Babu irin sharrin da ba ta yi mata ba. Dan ta ce da farko ma so ta yi ta kashe ta, kuma ta ce har in dai tana raye za ta ga abin da za ta yi mata sai ta kashe ta. Shi ya sa yanzu ta fara daga kan yaron da yake cikinta. Don ba su shirya raba gadon mahaifinsu da wani ba. Kuma ko kai ne ma kai niyyar shiga tsakaninta da gadonsu, za su iya hallaka ka. Sannan kuma na ji mahaifiyarta tana faɗin gwara su aikata su huta kawai. Ran Abban Abdul idan ya yi dubu ya ɓata, amma kuma bai yarda da maganar Hafiza na ƙarshe ba. Saboda ya san Ummi mai ƙaunarsa ce kuma ba za ta taɓa cutar da shi ba. Shi dai kawai ya yarda akan cewa Baby Sis za ta iya zub da cikin don ba kunya ne da ita ba. Ransa a ɓace ya tashi ya fice daga asibitin, tuƙi yake yi da ƙyar don yadda ransa yake azabtuwa kawai ya so ya sami Baby Sis. Asma'u, Asma'u yake ƙwala kira cikin ƙaraji. Baby Sis wacce dama ta san da zuwan hakan tun kafin kuma hakan ya zo, ta shirya masa, amma kuma duk da haka jikinta ɓari ya ɗauka. Abdul ganin shigowar mahaifinsa haka ya sanya ya biyo shi a baya don jin mai ya faru. Kuka sosai Husna ta yi wanda ya haifar mata da zazzaɓi mai zafin gaske. Nan da nan ta fara rawar sanyi. Shi kuwa Faruk ya tsinci kansa da mai jin haushin abin da ya kasa hana Fadila taɓa shi, saboda ya san hakan ma ba mai kyau ba ne ko a addininmu. Fadila kuma na zaune a falo sai zuba musu surutu take yi a falon Umma. Ita ma Umma tana wajen tana ɗan sanya baki a taɗinsu kaɗan-kaɗan. Amma ta lura da Fadila na da rawar kai, sannan kuma sai wani rirriƙewa Faruk hannu take yi, shi kuma yana ƙwaƙƙwacewa don shi dukkan namiji ne amma kuma yana kunyar mahaifiyarsa. Kiran sallar la'asar ne ya sanya Husna miƙewa tana haɗa hanya ta je ta yi alwala ta zo ta gabatar da sallah. Tana roƙon Ubangiji ya cire mata irin abin da take ji cikin zuciyarta. Yunwa take ji sosai don haka ya sanya ta fito lokacin ƙarfe 5. Dan cikinta ya yi laushi da yawa, a kan sallaya ta hango Umma zaune. Da sauri ta nufe ta ta zube a jikinta tana faɗin, Umma, yunwa nake ji. Yadda jikinsu ya haɗe ya sanya Umma ta yi saurin faɗin, subhanallahi Husna, me ya same ki haka? Ɗagowa ta yi da niyyar ba wa Umma amsa idanuwan da suka sauka kan hannun Fadila wanda yake cikin na Faruk. Sai ƙoƙarin ƙwacewa yake yi amma kuma ta riƙe shi gam. Gabanta ne ya mugun faɗuwa. Lallai Yaya Umar, dama haka yake ɗan iska. Lallai Yaya Umar ya ba ta mamaki. Idanunta suka kawo hawaye don haka ta yi saurin juyawa ga Umma ta ce, Umma, wallahi yunwa nake ji. Don yunwa shi ne za ki bari jikinki ya yi zafi haka? Haba Husna, bari na ɗebo miki abincin ma da sauri a baki zan baki abincin. Idan kina zama da yunwa lallai zazzaɓi zai iya kama ki, kuma kina kallon yanzu yadda jikinki ya yi zafi. Ita dai Husna ba ta ce komai ba domin haushin Yaya Umar da ke gefe take ji. Shi kuwa Faruk da sauri ya ƙwace hannunsa cikin na Fadila. Ya zuba gwiwoyinsa gaban Husna yana faɗin, Asma'u, me yasa ba kya son cin abinci? Yadda ka san yana magana da dutse haka Husna ta yi masa.
Da ya ishe ta da tambaya ma kawai sai ta fice ta bi Umma. Jikinsa ne ya mugun sanyi, bai san me ya yi wa Husna ba, amma kuma yana jin babu daɗi. Jikinsa a sanyaye ya miƙe ya fice ya bar Fadila na yi masa kallon mamaki. Wannan wace yarinya ce haka da ta ga Faruk ya nuna damuwa a kanta? Lallai za ta gyara mata zama don ta san dai ƙanwarsa ɗaya ce Fatima, kuma tana gidansa a Maiduguri da zama. Ƙwafa ta yi sannan ta gyara zamanta. Ummi da ke ɗaki tana zaune gabanta ya mugun bugawa jin irin kiran da Abba yake yi wa Baby Sis. Tabbas ta san Baby Sis ta yi laifin da ya daɗe bai ma nemi inda Babies take ba, balle har ya kai ga ya dake ta. Yana kallon Baby Sis ya kanta, bai yi wata wata ba ya ɗauke ta da lafiyayyen maruka guda biyu. Take bakinta ya fashe sai ga jini. Abdul wanda yana tsaye abbansu ya mari Baby Sis ya yi saurin rintse idanuwansa. Dan ya ji zafin marin sosai amma kuma babu yanda ya iya. Shi ya sa ya bawa kansa zaɓin rintse idanuwansa. Da baya Baby Sis ta fara ja tana faɗin, "Abba, mai kuma aka ce na yi da za ka zo ka dake ni?" Ta ƙarashe maganar cikin tsiwa da kuma rashin kunya. Da sauri Abdul ya ware idanuwansa. Da sauri Abdul ya ware idanuwansa ya sauke su akan Baby Sis, mamaki ne fal a cikin ransa. Bai taɓa tunanin Baby Sis za ta iya yi wa mahaifinsu magana da kakkausan harshe irin haka ba. Don ko shi yayanta hakan ba ta taɓa shiga tsakaninsu ba balle mahaifinta. Shi ma abbansu wanda duk wani abin da yake yi ba su taɓa raina shi ba, ko daidai da rana ɗaya ne ba. Shi ma abbansu mamaki ne fal cikin ransa. Hakan ya sa ya ce, "Lallai kam Asma'u, wuyanki ya yi ƙarfi, kuma yau zan ga mai ɗaure miki gindi. Bari na kira mahaifiyarki na ji, don na san wannan iya shegen koya miki aka yi, kuma duk wanda ya koya miki bai yi miki abin kirki ba. Don wallahi tallahi na yi rantsuwa zan iya sallama ki, don ba zan zauna da mai hali irin naki ba, marar imani kawai." Ummi wacce take zaune a ɗaki tana jin abin da yake faruwa, tuni idanuwanta suka kawo ruwa. Hawaye wani yana bin wani, tabbas ta san Baby Sis ta yi wani babban abu ne, don ba za ta ce sharri aka yi mata ba. Don ta san idan ɓera da sata to tabbas daddawa ma na da wari. Kiran da ta ji Abba yana yi mata ne ya sanya ta miƙewa, kira yake ƙwala mata kamar zai tsaga gidan. A hankali take bin bango tana tafiya har ta kai zuwa falo ɗin, yana kallon ta ya kawar da kai. Huci ya fara yi, tafiya ya kai zuwa kujera ya zauna. Falon take bi da kallo, Abdul ta gani tsaye bakin ƙofa, alamun damuwa ya tabbata tare da shi. Murmushi ta sakar masa wanda bai kai har zuci ba, sannan ta maida kallon ta gun Baby Sis wacce take rakuɓe jikin bango kamar tsohuwar munafuka. Ta wurga mata harara sannan ta ce, "Ƙaraso nan, kai ma Abdul ƙaraso ka zauna." Umarninta suka bi dukansu suka iso zuwa wajenta. Suka zauna a ƙasan kafet, ita kuma ta ringa ƙarasowa a hankali har ta isa zuwa kujerar da take kallon na abbansu ta zauna. Cikin ɓacin rai takaici ya fara magana yana faɗin, "Safiya, yaushe kika sauya hali, yaushe tarbiyyarki ta dawo haka da har za ki ringa zuga yaranki suna yin rashin kunya da kuma abin da suka ga dama? Yanzu ya kyauta abin da Asma'u ta yi wa Hafiza? Ko babu komai ita ma mahaifiyarta ce, sannan kuma ɗan da ta kashe ƙaninta ne." Gaban Ummi ne ya faɗi ras jin ambaton kisa da abbansu ya yi. Lallai biri ya yi kama da mutum. Dama ta ga taken Baby Sis, wato ita ta yi wa Hafiza wannan abin kenan. Lallai Baby Sis ba ta kyauta wa rayuwarta ba. Cikin rashin halin damuwa Baby Sis ta ce, "To ni Abba, wai me na yi ne haka da za ka zo ka min irin wannan magana?" Sunkuyar da kai Ummi ta tana jin yadda hawaye ke yawo a kan kumatunta. Lallai halin wanda kake zaune da shi yana canza mutum. Idan ba haka ba ko a mafarki ba ta taɓa tunanin Baby Sis za ta iya aikata haka ba. Shi kuwa abbansu bai yi wata wata ba ya ƙara ɗauke bakinta da mari sannan ya ce, "Lallai yau ni kam na haifo abin da zai fi ƙarfina. Asma'u, idan na yi bincike na gane da hannunki a kashe min yaro, wallahi ke ma kashe ki zan yi, na huta da annoba." Cikin rashin kunya Baby Sis ta ce, "Ai sai ka yi, idan kuma ka yi, kada ka bar ni da rai." Domin a halin yanzu idanuwanta a soye suke. Eh, lallai kam haka ne Baby Sis, idanuwanki sun soye, don kuwa wanda zai iya yi wa mahaifinsa rashin kunya, lallai idanuwansa sun soye. Abdul ne ya dube ta cikin sanyin jiki ya ce, "Asma'u, rashin kunya ba abin yi ba ne, rashin kunya ba halin yarinya ta gari ba ne. Don Allah ki bari, kada ki sake."
Kuka ta sanya sannan ta ce, "Haba brother, wallahi Allah na gaji da irin wannan rayuwar. Na gaji da hali irin na rashin adalci da ake nunawa a wannan gida. Wallahi brother, na tsani gidan nan, kullum na farka na ganni cikinsa, baƙin ciki yana kama ni. Wallahi brother, idanuwana sun soye daga Abban har Hafiza. Babu wanda nake jin tsoronsa ko kuma shakkarsa a cikinsu." Da sauri Abba ya zaro idanuwa yana kallon baby sis wanda bai taɓa kallon ko tunanin rana mai kama ta yau za ta zo ba. Har ɗiyar cikinsa ta buɗi baki ta ce ba ta jin shakkarsa ko kuma tsoronsa. Wannan wace irin rayuwa ce? Lallai ko da laifin ɗiyarsa a ciki, to shi ma ya san ya yi ba daidai ba a rayuwarsa. Ya san zaluncinsa ne ya kawo haka har ya ga wannan rana. Jikinsa ya mutu ya yi sanyi, amma kuma tashi ɗaya da ya tuno halin da Hafiza take ciki da kuma kashe masa yaro da ta yi, ya zama dole ya ɗauki mataki. Idan ma bai ɗauki mataki ba, wani irin kallo Hafiza za ta yi masa? Gabaki ɗaya zafin zuciyarsa ta dawo kamar shigowarsa, har wani huci yake furzarwa. Abdul ne ya ce, "Abba, amma kafin ka yarda ya kamata ka yi bincike. Don a lokacin da ka sanar da ni abin da ya faru, Asma'u tana school. Ka ga kuwa ai babu yanda za a yi ta aikata hakan." Abbansu ne ya katse shi da cewa, "Ka yi shiru kawai Abdul, yadda kake kallon idanuwan yarinyar nan tsaf za ta iya aikatawa. Don makira ce ba ta wasa ba." Juyo da kansa ya yi wajen Ummi sannan ya ce, "Safiya, ke kaɗai kike gidan nan a wannan lokacin, kuma kin san Asma'u ta tafi school da wuri ko kuma ba ta tafi ba. Ki faɗi tsakaninki da Allah, kada ki goyi bayan ɗiyarki." Ummi wacce hankalinta ya karkata da ta faɗi gaskiya, sai kuma wata zuciya take tuna mata alƙawarin da ta yi wa baby sis kafin ta tafi, amma kuma ba za ta iya yin ƙarya a kan son ta ceci ‘yarta ba. Wata zuciya ce ta tuna mata da zancensa na cewa da ya yi, "Wallahi Asma'u, har in dai na gane cewa da sanya hannunki a kashe min ɗa, wallahi ke ma sai na kashe ki." Dam gabanta ya buga, lallai zai kashe mata yarinya idan ta faɗi gaskiya, idanunta kuma idan ta yi ƙarya kuma Allah Ubangiji yana kallon ta, kuma ta goyi bayan baby sis ta yi abin da ta ga dama kenan. Tunani ta nutse sosai yayin da dukkan suka zuba mata idanuwa suna jiran abin da zai fito daga bakinta. Jin ta yi shiru ya sanya baby sis ta kalli Abbanta sannan ta ce, "Abba, ni na aikata hakan. Don Ummina ba ta ma san abin da na aikata ba. Sannan kuma ban yi don sani ba ko sau ɗaya. Kuma ban yi don na sani ba ko sau ɗaya, domin na san wannan yaro idan ya zo duniya daidai yake da rugujewar sauran farin cikin da ya rage mana." Bai bari ta ƙarasa faɗin abin da take shirin faɗa ba ya sanya ƙafa ya naushe ta sai da ta haɗu da jikin kujera. Saurin nutsar da kai ƙasa Ummi ta yi don ta san yau kam mai ƙwatar baby sis hannun mahaifinta babu shi. Miƙewa ya janyo ta zuwa gabansa sannan ya sanya hannu ya ƙara jan ƙafarta har izuwa ɗakinsa ya murza key. Tun suna jin ihun baby sis har ya dawo ba a jin komai sai ƙarar duka. Sai da ya tabbatar ya sumar da ita ko numfashi ba ta yi sannan ya buɗe ƙofar ya fito. Ummi kam dama tun da ta ga ya ja baby sis ta shige ɗakinta ta toshe kunnuwanta da hannu bibbiyu don ba ta so ta ji kukan ko kaɗan ne. Ba ta so ta ji kukan ko kaɗan ne, duk kuwa da baby sis ita ce ta jawo wa kanta. Amma kuma ba za ta iya jin hukuncin da za a yi mata ba, tunda duk halin yaro babu mahaifin da zai so a ce ya ga ɗansa cikin wani hali. Abdul kuwa bai bar falon ba sai da ya ga fitar mahaifinsa ya yi sauri ya shiga ɗakin. Baby sis ya gani kwance ko numfashi ba ta yi, kuma duk jikinta a kukkumbure don babu inda ya ware ta, ko'ina yake dukanta. Da sauri ya ƙarasa yana ɗago ta, wani hawaye ya ji yana wanke masa fuska. Tausayin ƙanwarsa ya ji kamar ya karɓi zafin da take ji ya dawo da shi jikinsa, ɗaukar ta ya cak. Bai wuce da ita asibiti ba saboda ya san dokar garin.
Bai wuce da ita asibiti ba saboda ya san dokar garin dole sai an kama wanda ya yi mata wannan dukan duk da mahaifinta ne. Don haka ya wuce da ita ɗakinta wanda bata cika amfani da shi ba. Kusan kullum a ɗakin Umma take kwana. Wayarta ce ta ɗauki ruri ringing ɗin 'yan sanda. Wayarta ce ta ɗauki ruri ringing ɗin. Ya yi saurin dubawa, ga baki ɗaya jikinta ya ɗauki rawa tunda take da shi bai taɓa kiranta ba, ita kuma idan ta kira shi sai ya ga damar ɗauka.
Nunawa yake yi kamar ma bai yi saving number ɗinta ba, kullum idan ta kira sai ya tambayi waye, tsabar rainin hankali. Amma kuma haka take dannewa ta faɗa masa wace ce. Ta tsaya tunani har wayar ta katse bata ɗaga ba. Da sauri har jikinta yana ɓari take ƙoƙarin maida masa da kiran. Amma kuma kafin kiran ya tafi, nasa ya ƙara shigowa a karo na biyu. Da sauri ta amsa ta fara gaida shi, duk da bai wani girme ta ba, amma kuma yana da ƙima da daraja a idanuwanta. Bai amsa gaisuwar ba ya ce, "Ki zo gidanmu yanzu please, bana so ki daɗe." Yana faɗin haka ya katse wayar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.